Mahaifanki?
Innata ta rasu.
Tun yaushe?
Tun cikin azumi.
Babanki fa?
Yana nan da rai ne.
To me ya faru kin ka baro gidan?
Baya ba mu abinci kuma baya ba mu wajen kwanciya. In muka je sai mata ta ce ko mu ko shiya. Shi kuma sai ya ce mu baro gida.
To yanzu da kin ka zo garin Gusau, me kika so ki samu?
Taimako nake son a samu.
Kamar wani irin taimako?
Aiki ko wanke-wanke irin haka.
Sai ki rinƙa yi kina samun abin da kin ka ci. Kina zuwa makaranta?
A'a, ba a sa ni boko ba, ba a sa ni Arabi ba.
Yanzu ba ki zuwa makarantar Arabiya, ba ki zuwa ta boko. Tun da an kahe ki ba ki taɓa zuwa makarantar Arabiya da ta boko ba ko dai?
Tun da aka haife ba an taɓa zuwa ba.
Ko Fatiha ba ki iya ba?
Na iya alhamdu.
Karanta mana mu jiya. Karanta mana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
A baya ga Fatiha akwai wasu wani karatu da kinka iya?
Qul huwallahu kaɗai na iya.
Karanta mana mu jiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ya kinka iya su?
In na ji ana karantawa ni ma nake riƙewa, ko sallah in zan yi su nake karantawa.
A sallah asuba raka'a nawa ce?
Biyu.
Azhar fa?
Huɗu.
A mangariba, wai ko in ce la'asar fa?
Huɗu.
Mangariba?
Uku.
Isha'i?
Huɗu.
Huɗu ce ko?
Ga garin da take kuma kishiyar innata ta koro ta.
Saboda bai yiwuwa mu sake ta a banza ko kuma ce ta ba mu wuri, saboda ba mu san halin da za ta faɗa ba ko wanda za ta tsinci kanta. Kusan wanda suka ɗauko ta tausayi ne da kuma tashin hankali da kuma jin tsoron haɗawa cikin haɗari ga ta mace. Dole ne na farko dai mu tashi mu nemo mahaifinta, tunda an ce mahaifin na raye, mu ji dalili don mu bincika.
Allah sarki, yayin da wasu ma'aurata suka shekara da shekaru da yin aure ba tare da sun samu ƙaruwa ba, wasu kuma Allah kan ba su ƙaruwar ba tare da sun sha wata wahala ba, amma sai su maida abin da sun ka samu tamkar ba komi ba. Kamar yadda wannan abu ya faru da wannan yarinya mai ƙananan shekaru, wadda aka kawo ta ofishinmu na Human Rights Defenders da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, da koken cewa mahaifinta ya juya masu baya, wanda haka ya samo asali ne a lokacin da mahaifiyarsu ta rasu, wanda a tun asali ma suna zaune ne a gidan haya, wanda sanadiyar rasuwar mahaifiyarsu ya yi sabon aure, wanda bayan auren su kuma ya jefa su a kwandon shara. Ma'ana duk da gidan da suke zaune gida ne wanda adda ɗakuna biyu, amma su ‘ya'ya ne ya ƙi kama musu ɗakin guda. Wanda sanadiyar haka ne yasa wannan yarinya ta shigo garin Gusau, inda take ta gararan ba, inda ta faɗa hannun wata baiwar Allah da sunanta mata kitso, wanda bayan ta mata kitson ne ta ba ta labarin halin da take ciki, wanda haka ne yasa ta ɗauko ta ta kawo ta a wannan ƙungiya ta Human Rights Defenders domin ta miƙa ta a hannun hukuma a yi abun da ya dace da wannan yarinya don gar ta faɗa a hannun miyagun ɗiya. A lokacin da muke tattauna da wannan yarinya, ta bayyana cewa baya ga ita tana da yanne biyu, wanda ɗaya baya garin Tsafe, bata ma san inda yake ba, ɗayan ne a cikin garin Tsafe, yayin da ita antinta take a nan cikin garin Gusau, ita ma bata san inda take ba. A cikin wannan tattaunawa za ku ji dalla-dalla inda wannan yarinyar ta bayyana cewa ita ko makarantar Arabiya da boko ba a taɓa sanya ta ba, sai dai cikin iyawar Allah ta iya Fatiha da wata sura ɗaya ta Alƙur'ani wadda ta ma karanta mana, da kuma raka'o'in sallar azahar, la'asar, mangariba har ma da isha'i ko nawa ne. Ga dai cikakkiyar zantawa da mun kai da wannan yarinya tare da wadda ta kawo ta a nan ofis namu da kuma shugaban wannan ƙungiya na Human Rights Defenders akan ƙoƙarin da za su yi domin ganin cewa sun samu wannan yarinya mafita.
Sunana Basira Ibrahim.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 20.
Ya kuke da wannan yarinya?
Wagga yarinyar kawai dai zuwa ta yi in mata kitso gidan sallah. Sai ta zo nan ne ta ce zan mata kitso, sai ta ce min za ta kwana nan niya, iyarta ta ce ta kwana nan niya, sai in ce mata to ta kwana nan niya, da safe sai in mata kitso. Sai ta kwana gidanmu. To da ta kwana gidanmu kawai sai ni ga tana shirin ta ƙara kwana gidanmu. Sai ni mata magana, sai ta ce min ai ba 'yan nan garin ba ce, ga garin da take, kuma kishiyar innata ta koro ta.
A ranar farko da ta fara kwana gidan ku, ranar ta baki labarin ko kuma ƙara dawowa ta yi daga baya ta ƙara baki labarin?
Ba ranar ta bani labari ba, sai da ta ƙara dawowa.
Ta baki. To tun daga wancan lokacin taka kwana gidan ku koko daga baya ne ta dawo ta baki wannan labarin?
Gaskiya ba tun daga wannan lokacin ta kwana gidanmu ba. Daga baya ne ta bani wanga labari.
To kwana nawa ta yi gidan ku?
Wancan lokacin na farko kwanan ta biyu gidanmu.
Yanzu ha?
Yanzu kuma kwanan ta guda.
Ok, to da kun ka tambaye ta me ta ce muku?
Sai ta ce muna ita ba 'yan nan garin ba ce, ita 'yan Tsafe ce. Kuma kishiyar innata ta koro ta.
To ku a me ya ja hankalinku na ku kawo ta nan?
Abin da ya ja hankalinmu na mu kawo ta nan saboda in mun ka ce ta tahi, mun san ɗiya mace ce. Kuma ko babu komi za mu haihu, kuma mu ma ɗiya mata ne. Ba mu san yadda rayuwarmu za ta yi ba, shi yasa mun ka ga nan da ya dace mu kawo ta nan za a taimakon ta.
Jamila sunana.
Shekarun ki nawa?
Iyaka 11 ko 12.
A ke asalin ina ce?
Tsafe.
Me ya kawo ki garin Gusau?
Taimako na zo bida.
A taimako kamar yaya?
Ko wajen aiki ko dai wani abu.
Ina mahaifanki?
Inna ta ta rasu.
Tun yaushe?
Tun cikin azumi.
Babanki fa?
Yana nan da rai ne.
To me ya faru kin ka baro gida?
Baya ba mu abinci kuma baya ba mu wajen kwanciya. In muka je sai mata ta ce ko mu ko shiya. Shi kuma sai ya ce mu baro gida.
A ku nawa kuke ga ina ku ka ta rasu?
Mu huɗu.
Ina ƙannenki ne ko yannenki ne?
Yanne na ne.
Maza ne ko duk mata ne?
Maza biyu, mace guda.
Su duk suna ina?
Yayata mace sunanta Momi, tana nan garin amma ban san gidan da take ba.
A su mazan ha?
Ibrahim shi ma ban san inda yake ba.
Gurin washi?
Mamuda yana can Tsahe.
Shi babba ne?
A'a, shi ne daga shi ya sai niya.
To ita tare da antin ɗaki kun ka zo nan garin Gusau?
A'a.
Ita ta zo daban, ke kin zo daban?
Eh.
Tun yaushe kin ka fara zuwa Gusau?
Tun da dai ƙaramar sallah da na taho.
Ke kina nan Gusau tun daga ƙaramar sallah har yanzu?
A'a, na koma gida.
To idan kin ka koma gida, ina kika kwana?
Waje nake samu wata mata ce da 'yar gudun hijira da ta taimaka min, yana kwana gidanta, kuma sun koma, 'yar Asaula ce.
Sun koma. To lokacin da ta koma, a ina kika kwana?
Lokacin da ta koma, cikin barandar gidan babanmu nake kwana.
Cikin gidan ko wajen gidan?
Cikin baranda.
A shi ba ku da ɗaki ne a cikin gidan ko dai?
Akwai, cewa nan yake bari na waje yana kwantawa, ko ga yana gani na sai ya shigewa ta ɗaki ya bar ni waje.
Ɗaki guda ne a gidan ko akwai ɗakuna da yawa?
Ɗaki biyu ne.
Shi ɗakin guda me akwai ciki ne?
Ɗakin babu komi ciki, cewa ya bai kama hayar ɗaki biyu.
Ma'ana ɗaki biyu ɗin da aka gidan, ko da an da farko dai, ko da an ka inna ku ta rasu, yana tare da ita wannan matar?
Eh, ko da ta rasu yana tare da ita.
To ita ina ɗakin da inna ku ta rasu ciki ne?
A'a, ba nan gidan ba ne ba.
Ha, gidan haya ne?
Eh, gidan haya ne muke yake zaunawa. Ko da innan mu na da rai ma gidan haya ne.
Gidan haya kuke duka? Ok, yanzu sai ce bai kama muku haya?
Eh, ya tashi wancan gidan ya koma wani.
Gidan da ya koma ɗaki guda ne ko ɗaki biyu ne?
Ɗaki biyu ne.
To bai bari ku kwana cikin wannan gudan?
A'a, matar ta kulle da kwaɗo, sai in haya biyu zai ɗauka ya ɗauka, sai ta baya makulli ya buɗe ɗakin.
Ok, gidan matan ne kenan?
Eh.
Wadda ya aura?
A'a, ba gidan ta bane ba, gidan wata ce.
Ok, gidan wata ne. To kenan shi babanku shi bai kama ɗakin da za ku rinka kwana ba?
Eh.
To kahin in ku ta rasu, kuna fuskantar ƙalubalen da kuka fuskanta yanzu?
Eh, tun kan ta rasu ma haka nan muke.
Bai ba ku abinci ne ko kuwa me?
Bai ba mu, ko yana da su sai dai ya ba ɗiyan waccan matar taya.
A ɗayan wacce mata?
Matar taya wadda yake da.
Ok, dama yana tare ta amma ba gida guda kuke ba. Tun kahin in ku ta rasu.
Eh, tun kafin nan mu ta rasu ya sake ta, sannan ya auro matar ya ɗan.
Sannan ya ƙara dawowa da ta?
Bai ƙara dawowa da ita ba.
Wata ce ya aura nan daga baya.
Eh.
To ku ba ku da 'yan uwa ne a nan cikin garin Tsafe?
A'a, kakana yana Minna.
Ok, ba 'yan asalin nan ba ne. To kakanki na wurin 'yan uwanki wurin uwa ha?
Na wajen uwa ai.
To na wurin baban ku ha?
Inna tai da baba ne duk sun rasu.
Duk ɗan nan Tsafen ne? Mi a suna ne shi baban naku?
Alasan a suna ne.
Sana'a mi ya kai?
Bai sana'a komi, an dai albashi yake yi.
Ma'aikacin gwamnati ne kenan? Ina aka aiki?
Wallahi ban nan dai Gusau yake aiki, amma ban san kamfanin sa ba.
Babban ma'aikaci ne, yana samun kuɗi ƙwarai?
Duk wata dai ake biya ne albashi.
Haka ne kuna. To yanzu a da kin ka zo garin Gusau, kin zo gidan su waɗannan wannan yarinya. A daga ranar da kahin ranar da kin ka zo Gusau, ranar kin ka har zuwa gidansu ko kuma dai kin fara zuwa wasu gidaje?
Ranar na fara zuwa gidansu, gidansu na fara kwana.
To daga ranar bai ƙara kwana na gida ba?
Eh.
To yanzu da kin ka zo garin Gusau, me kika so ki samu?
Taimako nake son a samu.
Kamar wani irin taimako?
Aiki ko wanke-wanke irin haka.
Sai ki rinƙa yi kina samun abin da kin ka ci.
Eh.
Kina zuwa makaranta?
A'a, ba a sa ni boko ba, ba a sa ni Arabi ba.
Yanzu ba ki zuwa makarantar Arabiya, ba ki zuwa ta boko?
Mm.
Tun da an kahe ki ba ki taɓa zuwa makarantar Arabiya da ta boko ba ko dai?
Tun da aka haihu ba an taɓa zuwa ba.
Ko Fatiha ba ki iya ba?
Na iya alhamdu.
Karanta mana mu ja. Karanta mana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
A baya ga Fatiha, akwai wasu wani karatu da kinka iya?
Qul huwallahu kaɗai na iya.
Karanta mana mu ja.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ya kinka iya su?
In na ji ana karantawa ni ma nake riƙewa, ko sallah in zan yi su nake karantawa.
A sallah asuba raka'a nawa ce?
Biyu.
Azhar fa?
Huɗu.
A mangariba, wai ko in ce la'asar fa?
Huɗu.
Mangariba?
Uku.
Isha'i?
Huɗu.
Huɗu ce ko? To yanzu ya kika jin rayuwarki na mahaifiyarki ta rasu kuma babanki ya kusa in cire ya kore ku, ya kika ji?
Na ji baƙin ciki, kullum sai na yi kuka.
A kina son a sanya ki makaranta?
Eh, ina so.
To idan kin ka ji cewa kin haga yara na zuwa makaranta ki ba ki zuwa, ya kika ji?
Baƙin ciki nake ji.
Kina son ki karatu amma babu mai sa ki makaranta.
Mm.
Su ma yannan ki gaba ɗaya babu wanda ta zuwa makaranta?
A'a, su da kuɗaɗen da suke samu suna yin aiki.
Aiki?
Suna makaranta.
Wacce makaranta suka yi?
Abin nan Jambulo suke.
Can Tsafe da adda Jambulo din?
Mm.
To Allah sauwaƙe.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Masta yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ci abin ga wannan yarinya karama ya kimanin shekara 11 ta zo an kawo ta annan ofis naka da sunan cewa a mahaifinta ta rasu, babanta kuma ya kunna ƙwanshen da suna, wanda har an waye gari tana iya tasowa ta baro Tsafe ta zo garin Gusau Inda take nema ido rufe, inda za ta kwana ta kuma ci abinci a ta yi kuma a wasu abubuwa. Ya kun ga al'amarin, kuma ta ya za ku shigo ciki domin a yi abin da ya dace ga wannan yarinya?
To, na farko dai, insha Allahu, wannan matsala ba baƙuwa ba ce gare mu, ba kuma sabuwa ba ce, tsohon matsala ce. Wannan al'amura sun sha faruwa a gabanmu, yara wurare daban-daban, jihohi daban-daban, ƙasashe daban-daban, a ɗauko kawo wannan ofis namu. Kana bin wannan matsala gare mu dole ce, saboda bai yiwuwa mu sake ta a banza ko kuma ce ta ba mu wuri, saboda ba mu san halin da za ta faɗa ba ko wanda za ta tsinci kanta. Kusan wanda suka ɗauko ta tausayi ne da kuma tashin hankali da kuma jin tsoron haɗawa cikin haɗari ga ta mace. Dole ne na farko dai mu tashi mu nemo mahaifinta, tunda an ce mahaifin na raye, mu ji dalili don mu bincika. Saboda kwanan baya ta zo ta ce mahaifiyar ta rasu, mahaifiyar ta rasu, ubanta suna kwana tasha. Bisa ga binciken mu gano mahaifiyar na nan, mahaifin na raye, sai dai wata matsalar ce kawai. To ita kanta ga haka za mu tsawaita bincike don mu tabbatar da ganin cewa ta faɗa hannu mai kyau. Iza dai mu gano mahaifinta, mu haɗa ta da mahaifinta, mun ga babu matsala. In mun ga akwai matsala, kasawa ce, sai mu ɗauki matakin da ya dace wanda shi addade don kar ta faɗa haɗari matsayinta na mace. Duk ta ce yatta tana cikin garin Gusau ta ɓace, kamar wacce ita ma ta zo da ƙaunar tana cikin garin Gusau ta ɓace, amma Allah ya sa ƙaunar an mai da ta hannun mahaifiyarta. So insha Allah za mu bincika mu tabbatar da ganin an kai ƙarshen wannan matsala ba tare da an samu akasi ba, in Allah yadda. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number mu 081 32 49 4755. Ko muna godiya bisa ga ɗimbin ko ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba al'ummar jihar Zamfara. Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.